Ƙungiyar Tarayyar Turai ta amince da laftawa Rasha sabbin takunkumai. RSF ta zargi gwamnatin mulkin soji ta Burkina Faso da yaɗa farfaganda a shafukan sada zumunta. 'Yan bindiga sun kashe sama da mutum 20 a jihar Zamfaran Najeriya. Ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU sun amince da ƙaƙabawa Rasha sabon ƙunshin takunkumai saboda yaƙin da take a Ukraine bayan shafe makonni ana tattaunawa kan matakin. Sabbin takunkuman, wanda shine ko kuma su ne na 21 a jerin takunkuman da Turai ta ƙaƙabawa Rasha tun bayan barkewar yaƙi tsakanin Ukraine da Rashan, ya fi mayar da hankali ne kan fannin makamashi, bankuna da kuɗaɗen kiripto da kuma wasu mutane da kamfanonin da ake zargin na taimakawa Rasha. Sai dai ƙungiyar ta EU ta amince wato ƙasar Girka ta ci gaba da jigilar iskar gas zuwa na Rasha zuwa wasu ƙasashe na tsawon shekara guda. Shugabar hukumar gudanarwar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce matakin na da nufin hana Rasha cin gajiyar hauhawar farashin mai wajen ci wato da ake samu saboda yaƙe-yaƙen da ake a baya-bayan nan. Ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul ya soki matakin shugaban Amurka Donald Trump na hana Afirka ta Kudu halartar taron ƙasashen G20 da za a yi watan Disamba a jihar Florida. Wadephul ya ce ware Afirka ta Kudu na nufin kawar da muhimmiyar murya ta Afirka daga tattaunawar duniya. Yana mai jaddada cewa a wannan lokaci ana buƙatar ƙarin haɗin gwiwa ba rarrabuwar kai ba. Ya kuma yi kira da a baiwa Afirka kujerar dindindin a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Yana mai cewa tsare-tsaren da ake da su yanzu a Majalisar ta Ɗinkin Duniya, idan ba a sauya su ba, ba za su yi daidai da zahirin abubuwan da ke faruwa ba. Dubban mutane ne aka kwashe daga gidajensu a ƙasashen Faransa, Spain da Italiya yayin da gobarar daji ke ci gaba da yaɗuwa a sassa daban-daban na nahiyar Turai, a daidai lokacin da ake sa ran sake samun yanayi mai zafi wanda zai iya kaiwa maki 40 na ma'aunin Celsius. A Faransa an kwashe mutum kusan 12,000 daga yankin Arcachon Bay, yayin da a Spain aka fitar da mazauna ƙauyuka sama da 30 a lardin Guadalajara. Prime Minister Spain Pedro Sanchez ya danganta yawaitar gobarar da sauyin yanayi. A Italiya kuma jami'ai na ci gaba da yaƙi da gobara a Sicily da Calabria, inda wasu jami'an yankin suka zargi masu tayar da gobara da gangan da haddasa wasu daga cikin ibtila'in da ke faruwa. Labaran suna zuwa muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Za ku iya sauraron mu a Facebook har ma da tashar mu ta YouTube. A Najeriya aƙalla mutum 23 ne suka rasa rayukansu bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hare-hare kan ƙauyuka biyar da ke gundumar Sauna a ƙaramar hukumar Talatan Mafara ta jihar Zamfara. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito jami'ai a yankin na cewa galibin waɗanda aka kashe manoma ne, yayin da wasu mutum uku da suka jikkata ke ci gaba da samun kulawa asibiti. Har yanzu rundunar 'yan sandan jihar bata ce komai ba kan harin. Hakan na zuwa ne ƙasa da mako guda da 'yan bindiga suka sace sama da mutum 40 a hare-haren da suka kai kan ƙauyuka 11 da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar ta Zamfara. Hare-hare na baya-bayan nan sun sake nuna yadda matsalar tsaro ke ci gaba da addabar arewa maso yammacin Najeriya, inda 'yan bindiga ke kashe mutane sannan su yi garkuwa da su domin a ba su kuɗin fansa, wani lokacin har da satar dabbobi. Ƙungiyar Reporters Without Borders RSF mai sanya ido kan 'yancin kafafen yada labarai ta zargi gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso da kafa wata ƙungiyar sojojin baka masu kare martabata a shafukan sada zumunta ta hanyar yada farfaganda tare da cin zarafi da barazana ga 'yan jarida da masu sukar gwamnati a waɗannan shafuka. A cewar rahoton ƙungiyar da ake kira Rapid Communication, wato Rapid Communication Intervention Battalion, na gudanar da rajin neman goyon bayan gwamnati ta mulkin soji tare da yada bayanan ƙarya da kuma cin mutuncin masu sukar shugaban gwamnatin mulkin ta soji Captain Ibrahim Traore. Ƙungiyar ta Reporters Without Borders ta ce daga cikin waɗanda aka ci zarafin nasu akwai 'yar jaridar Sky News Yusra El Bagir, bayan wani rahoto da ta yi kan gwamnatin Burkina Faso inda ta bankaɗo yadda wasu jami'an gwamnatin ta ƙasar Ke da hannu a ayyukan ita wannan ƙungiya ta wato ta masu kare muradun gwamnati a shafukan sada zumunta. To jama'a, ƙarshen labaran kenan, zan mai da kurin abokin aiki Salihu Adamu Usman.
To sai kuma a zagaye na biyu idan Zaharaddin Umar Dutsen Kuran ya sake dawowa da wasu labaran duniyar.
DW harkokin yau.
To a rahotannin da muke tafi da su za ku ji mutane shida sun shiga jerin waɗanda ke neman kujerar sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya a yayin da wa'adin Antonio Guterres ke karewa. Muna kuma tafi da shirye-shiryen Duniya Mai Yayi da kuma Taɓa Ka Lashe. To amma bari mu buɗe shirin daga yammacin nahiyar Afirka. 'Yan adawa a Najeriya sun ce wasiƙar da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta ce takwaransa na Amurka Donald Trump ne ya rubuta masa ta bogi ce. A jiya Laraba ne dai fadar Tinubun ta ce Trump na Amurka ya jinjina wa Tinubun kan yadda yake yakar matsalar tsaro, musamman yadda ta shafi Kiristoci a Najeriya. Daga fadar Aso Rock ta Abuja ga rahoton Ubale Musa.
Tinubun da makarabansa dai dama sun ɗauki lokaci suna neman hanyar sauya tunanin na Amurka da ta kai hari a tarayyar Najeriya tare da nuna yatsa ta gwamnatin bisa gazawa a cikin jan aikin bada kariyar ta Kirista. Kafin sabuwar wasiƙar da ta jawo rausa da Ombe kuma ke iya kaiwa zuwa zama kafa ta ziyara ta shugaban tarayyar Najeriya zuwa Washington a karan farko a cikin tsohon mulkinsa. Tun dai dama jakadan Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Tinubu zai tozali da Trump ɗin a yayin taron majalisar na shekara a cikin watan Satumban da ke tafe. Wasiƙar ta Trump dai kuma a tunanin Abdulaziz Abdulaziz da ke zaman kakaki a gwamnatin ƙasar na nuna alamun sauyin da ke tsakanin shugaba Trump ɗin takwaransa da ke a tarayyar Najeriya.
Wannan wasiƙa tana ƙara nuna irin muhimmancin alaƙa, musamman ganin cewa ƙarshen shekarar bara ɗin an kafa kwamitin haɗin gwiwa domin a tunkarar matsalar tsaro da sauran matsaloli da Najeriya take fuskanta, har aka zo aka samu yin aiki na haɗin gwiwa wajen fatattakar 'yan ta'adda, musamman a Sokoto da tafkin Chadi da sauran wasu wurare. So kaga wannan wasiƙa ta ƙara nuna aminci da kuma kyan alaƙa da yake ya ƙaru tsakanin ƙasashen guda biyu. Duk wanda zai ce wannan wasiƙa wai ba ta gaske bace ba ko wani abu, to ai abun dariya ne ma, domin babu wanda mahalukin da zai tashi babu abu a ce wai ya ce ƙasar Amurka ko shugaban ƙasa kamar na Amerika ya rubuta wasiƙa bayan babu wannan wasiƙa.
Rikici a tsakanin Tinubu da gwamnatin Trump ɗin da ya tsamari daga shekarar ta shuɗe a lokacin da ƙasar ta Amurka ta ɗauki mataki bisa ƙorafi na masu gwagwarmayar a warin Biafra na neman ƙara kiristocin da ke a tarayyar Najeriya. Abun kuma da ya kai Amurkan ƙaddamar da jeri na hari a Sokoto da ma jibge sojojinta a tarayyar Najeriya a lokaci mai nisa. To sai kuma kama daga salo na wasiƙar zuwa takarda ta buga ta ko bayan bayanan da ke ɗauke cikin ta dai na ɗauka ta hankali na masu adawa tarayyar Najeriya a halin yanzu. Wani kamfani da ɗan takarar shugaban ƙasar a zaɓen na baɗi Atiku Abubakar ya ɗauka domin taimaka masa a ƙasar Amurka dai ya fitar da bambanci na kai tsaye a tsakanin salon wasiƙa ta Trump a cikin al'ada da abin da masu mulkin tarayyar Najeriya suke ta ƙoƙarin nunawa. Abdulrashid Shehu dai na zaman kakaki na Atikun da kuma ke faɗin fadar gwamnatin ƙasar tana molonka a ƙoƙarin sauya tunanin da ke cikin ƙasar a halin yanzu.
Mu mun tabbatar da cewa wannan takarda ko kuma wannan wasiƙa da suke ikirari ba gaskiya ba ne ba, domin ba yadda za a ce shugaba kamar Amurka, ita Amurkan ba ta buga wannan wasiƙa ba, kuma babu wani gidan jaridu a Amurka da ya buga wannan jarida sai mu iya Najeriya. A Najeriya ma iya ma'aikatan shugaban ƙasa ne suke yayaɗa cewa wato shugaban Amurka Donald Trump ya yaba Tinubu akan matsalar magance matsalar tsaro. Kuma za a ga cewa 'yan kwanaki da suka gabata ita kanta majalisar dokokin Amurka ta yi doka cewa ma a daina bawa Najeriya agaji a kowane fanni saboda wato rashin mai da hankali wajen magance wannan matsala ta tsaro. To ta yaya bayan wannan abubuwa da suka faru ko za ku zo ku rubuta wato jawabai a shafukan sada zumunta kuna ikirarin cewa wai an yaba muku?
Ko bayan batun tsaro da kila ma diplomasiya da sulhu tsakanin Abuja da Washington din na iya tasiri har cikin batu na siyasa, inda shugaba Tinubu ya sake ɗora tsari na takara ta musulmi da musulmi. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, saboda gwamnatin jihar Jigawa ta yi nasarar sasanta al'ummomin wasu ƙauyuka da ke kan iyakar ƙasar da Nijar da ke rikici kan filayen noma a shekaru da dama. Ƙauyen Jobe da ke Jigawa a Najeriya da kuma na Ƙyalli a jamhuriyar Nijar sun sha fito na fito kan mallakar ƙasa a baya kafin wannan shiga tsakani da gwamnatin jihar Jigawa ta yi. Daga Dutse ga rahoton Zainab Rabo Ringim.
Garuruwa biyu da ke kan iyakar jamhuriyar Nijar da tarayyar Najeriya, ƙauyen Jobi a Najeriya da kuma ƙauyen Kyalle a jamhuriyar Nijar, sun yi kamanceceniya ta ɓangarori daban-daban, musamman ma addini, al'ada da kuma ɗabi'u. Wannan garuruwa sun daɗe suna ba ta kaci tsakaninsu, domin kuwa ana ta kai ruwa rana tare da sato kasa katse akan filayen gona, filayen da kowannensu yake ikirarin nasa ne. Gwamnatin jihar Jigawa da ke arewacin tarayyar Najeriya ta kafa babban kwamiti domin bincike da kuma kawo ƙarshen wannan rigingimu da aka yi shekaru 47 ana yi. Mataimakin gwamnan jihar Jigawa, Injiniya Aminu Usman, shine ya shugabanci kwamitin. Ya kuma yadda aka yi ta kai kawo tare da jami'an tsaro da kuma masu ruwa da tsaki domin kawo ƙarshen rikicin.
Ya kama mun yi ƙungiyar da za ta je har cikin Nijar ta je ta samu manya. An je ba ɗaya ba ba biyu ba. To mai girma gwamna ya ce abin da ya fi a nemi mutanen nan su ga inda ya kamata a ɗauko wani guri a ba su ke nomawa. A yi haƙuri da abin da yake can ciki. Idan sun aminta to a zo a zauna. Suka aminta, sannan muka ce 'yan safiyo su je su duba ko ina.
Yohanaza Aliyu mataimakiyar darakta ce da ke kula da kan iyakokin tarayyar Najeriya. Ta wakilci shugaban hukumar kan iyakokin Najeriya, wato Adamu Adaji, inda ta ce:
The National Boundary Commission, in line with its mandate.
Hukumar ta yi iyaka iyawarta domin ta kawo ƙarshen duk rigingimin da ake samu a kan iyakoki, amma cikin yadda Allah yanzu wannan rigima ta tsakanin Yobe da Kyalle ta zo ƙarshe.
And led to the peaceful resolution of the dispute.
A jawabinsa, mai gari ya bayyana cewa baya ga filaye da aka basu, akwai abin da mutane suke buƙata, kuma sun nemi da ya bayyana wa gwamnati bukatunsu.
Ina fatan za ka taimaka musu bayan gona ma a taimaka musu da abin da masu.
Liman Habu, Isa Ya'u, Alhaji Biliya da kuma Zubairu Muhammad kaɗan daga cikin waɗanda suka amfana da wannan filaye, sun kuma bayyana ra'ayoyinsu kamar haka.
Wannan rikice-rikicen tun muna ƙanana muna yara muke ji ana wannan rikicin, ba ma jin daɗi a matsayin mu dan 'yan Najeriya.
Ina miƙa godiya ta ga Allah Subhanahu wa ta'ala akan raba wannan takaddamar da aka ɗauki tsawon shekara 47 ana yi.
Gwamna Umar Namadi na jihar Jigawa shi ya zamanto cikamakin kashe wannan rigima, domin rigima ce da aka gaje ta tun tsohuwar jihar Kano. Ya kuma miƙa takaddun musayan filayen ga mutanen.
Mutanenmu na Jobi suna da gonaki wadda suke noma a Kyalli bayan ɗauki ba daɗi da aka yi na kusan shekara 47. A yau lokacin Allah ya cika, kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan rigima a yau. Ina miƙa maka wannan takarda wadda ta mallaka maka filaye guda huɗu a wannan daji.
Fata a nan shine Allah ya sa wannan rabon fili zai iya kawo ƙarshen fitintunin da aka daɗe ana fama da shi tsakanin al'ummomin guda biyu wanda suke cuɗanya da juna. Zainab Sha'ib Rabaringin, DW Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To su kuma waɗannan rahotannin na zuwa muku ne daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus a sashen Hausa na DW. Nan gaba za mu kawo muku shirye-shiryen da muka muku tanadi, amma kafin sannan bari mu ɗauki wani rahoto a nan Jamus. Rundunar sojin Jamus ɗin tana neman sabbin ma'aikata, musamman mata. To sai dai zuwa yanzu ƙalilan ne suka nuna sha'awar shiga aikin. Za mu kawo muku wannan rahoton, amma kafin sannan bari mu nufi zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, inda bayan kusan shekara 10 yana jagorantar Majalisar Ɗinkin Duniyar, wato Antonio Guterres a matsayin sakatare janar, zai wato wa'adinsa zai kawo ƙarshe na ba da jimawa ba a ƙarshen wannan shekarar. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da majalisar ke tattaunawa akan wannan batun a zaurinta a yau. A halin yanzu dai mutane shida ne ke fafatawa domin maye gurbinsa a ɗaya daga cikin manyan mukaman diplomasiyyar duniya. Aliyu Abdullahi Imam ya haɗa mana rahoto akan wannan.
Bayan kwashe tsawon shekaru 10 akan madafun iko, a ranar 31 ga watan Disamban 2026 ne Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres zai kammala wa'adi na biyu na shugabancinsa. Sai dai ko wane ne zai gaji wannan kujerar idan ya sauka? A halin yanzu dai akwai mutane shida da ke neman maye gurbinsa. An yi ittifaƙin cewa lallai duk wanda ya nasarar ɗarewa kan kujerar tasa zai fuskanci babban ƙalubale, musamman ganin yadda ci gaba da nuna ɗan yatsa kan tasiri da ƙarfin iko da kuma ƙarfin aljihun Majalisar Ɗinkin Duniyar ke ƙara fitowa fili, lamarin da ke ɗaukar hankali a yau. Ayyukan Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya sun haɗa da jagorantar muhimman hukumomin majalisar, ciki har da kwamitin sulhu da ke kula da tabbatar da zaman lafiya da tsaro a duniya. Kuma babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ne zai zaɓi wanda zai ɗare bisa kujerar bayan shawara da sahalewar kwamitin sulhun, wanda mambobinsa suka haɗa da China, Faransa, Rasha, Birtaniya da Amurka. Wannan dalilin yake sa samun nasarar ke da matuƙar wahala. Daga cikin masu neman kujerar akwai tsohuwar shugabar ƙasar Chile, Michelle Bachelet, ta ce bayan rashin nasarar da mata da dama suka yi akan Guterres a shekarar 2016, a yanzu ne samun nasarar mace a wannan matsayi zai zama kamar 'yar manuniya ga duniya kuma alama mai kyau ga makomar duniya, wanda zai baiwa mutane da dama ƙwarin gwiwa. Sai kuma Rafael Mariano Grossi daga Argentina, wanda ya shahara a harkokin makamashin nukiliya kuma shine babban darakta na hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya IAEA, ya yi imanin cewa kwarewarsa za ta taimaka wajen tafiyar da lamuran duniya a wannan lokaci da barazanar yaƙin nukiliya ke ci gaba da karuwa, kamar yadda ya shaidawa kafar Geneva Solutions ta ƙasar Switzerland. Ta ukunsu ita ce Maria Fernanda Espinosa, haifaffiyar ƙasar Ecuador mai shekaru 61 a duniya, ta ce babban kalubalen da Majalisar Ɗinkin Duniya ke fuskanta a yanzu shine na kuɗaɗen shiga, saboda haka tana ganin dole ne a yi wa majalisar garan bawul domin ta ci gaba da yin tasiri ga duniya. A nata ɓangaren, Rebecca Grynspan daga Costa Rica, tsohuwar mataimakiyar shugaban ƙasar daga 1994 zuwa 1998, wadda har yanzu ita ce babbar sakatariyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da harkokin kasuwanci da bunƙasa tattalin arziki, tana son majalisar ta kasance mai ƙarfin faɗa aji wajen yanke hukunci tare da ƙarawa nahiyoyin Afirka da na kudancin Amurka wakilci a kwamitin sulhu. Sai tsohon shugaban ƙasar Senegal Macky Sall, shi ma yana neman kujerar duk da cewa har yanzu gare shi tana sama tana dabo ne. Ra'ayoyi sun kasu a kansa daga ƙasarsa sakamakon rikice-rikicen siyasa da suka faru a lokacin mulkinsa. Sai kuma Caroline Rodriguez Birkett daga Guyana, wadda ita ce mutum ta ƙarshe da ta shiga takarar neman kujerar. Ita take wakiltar Guyana a Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ita ce tsohuwar ministar harkokin wajen ƙasar. A bayaninsa na nuna goyon baya, shugaban ƙasar Guyana Irfan Ali yana mai cewa Rodriguez Birkett tana son ƙarfafa haɗin kan ƙasashe da kuma tabbatar da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta shawo kan ƙalubalen da duniya ke fuskanta a wannan lokaci. Ana sa ran duka 'yan takarar za su gabatar da manufofinsu a wata muhawara da za a gudanar a hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York, yayin da ake ci gaba da neman wanda zai jagoranci majalisar a shekaru masu zuwa.
An gaida Aliyu Abdullahi Imam da wannan rahoton. To, rundunar sojin Jamus tana neman sabbin ma'aikata, musamman ma mata, sai dai zuwa yanzu kalilan ne suka nuna sha'awar shiga wannan aikin. Shin me ya jawo haka? Ga Suleiman Babayo da ƙarin bayani.
Shiga aikin soja ga mata. Ina wannan shine galibin amsar da 'yan mata suke cewa game da shiga rundunar sojan ƙasar ta Jamus ta Bundeswehr. Saboda haka baya cikin zaɓinsu. Rundunar sojan tana buƙatar ganin ta samu kaso 20 cikin 100 na sojojin Jamus su kasance mata nan gaba. Yanzu dai adadin mata ya kama kaso 13.7 cikin 100, kuma daga ciki kaso 10 cikin 100 ke ɓangaren aikin shiga yaƙi gadan-gadan. Wani rahoton kwamishinan kula da ɓangaren masu ɗamara ya nuna cewa an samu raguwar 'yan mata masu cika takardun shiga aikin soja a shekarar da ta gabata ta 2025 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabace ta. Yanzu dai rundunar sojan Jamus ta Bundeswehr tana tsananin buƙatar ma'aikata. Zuwa shekara ta 2035 ana buƙatar bunƙasa rundunar zuwa sojoji 75,000 domin ƙarfafa tsaron ƙasar cikin ƙungiyar tsaron NATO. Wannan ya saka ƙarfafa ɗaukan sojoji, amma ga mata babu wata nasara mai yawa da aka samu zuwa yanzu. Shin ina matsalar take game da shigar da mata aikin soja a Jamus? Galibi suna barin aiki da wuri fiye da maza saboda batun iyali. Kula da iyali cikin aikin soja na rundunar Bundeswehr abu ne mai matuƙar wahala ga mata. Rundunar sojan ba ta da batun kula da iyali ko kuma aiki na wucin gadi, inda take buƙatar sojoji cikin shiri kowane lokaci.
Sannan batun bankaɗo cin zarafin mata da ake samu a cikin rundunar sojan na ƙara kashe ƙarfin gwiwar mata masu son shiga aikin. Sara Nanni, wadda take cikin kwamitin tsaro na Majalisar Dokokin Jamus ta Bundestag, kana 'yar siyasa daga jam'iyyar The Greens mai kare muhalli, tana ganin matsalar ta gawurta saboda yadda aka ɗauki shekaru ma'aikatan tsaron Jamus ba ta ɗauki batun na cin zarafi da muhimmanci ba. Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya nuna kaɗuwa kan yadda aka sallami sojoji 16 daga bakin aiki saboda matsalar ta cin zarafi. Sannan aka sauya wuraren aiki ga wasu manyan hafsoshin soja. Ma'aikatar tsaron yanzu tana tantance komai domin tabbatar da kawo ƙarshen cin zarafi tsakanin sojojin. A gaba ɗaya, yadda aka ɗauki tsawon lokaci mata ba su taka rawar a zo a gani a cikin rundunar sojan na daga cikin abubuwan da.